Da wai tambayoyin da Hadiza Gabon take a ce wai tana haɗari, ba wani rigima da take haɗawa. Kai da kake ba kanka ansa, kai kake buga kanka da kanka wuƙa.
Ballantana ma Allah bani wanda nake so. Allah bani wanda nake so. Yanzu gwada muku wanda nake so, wanda zan arma.
Hassan Makeup ya bayyana wa duniya matar da zai aura. Rikicin Hadiza Gabon, Ibrahim Sinana ya yi bankaɗa. Shine rikicin Hadiza Gabon, Ibrahim Sinana fa ya yi bankaɗa, inda ya aike wa da Sadiya ko kuma ce Hadiza Gabon saƙo. Lalle Ibrahim Sinana ya shiga wannan rikici na Hadiza Gabon da masu hira tun bayan da hirar Gabon da G-Fresh da kuma Sadiya Haruna ya jawo cece kuce a social media. Lalle a halin yanzu rikici ya ɓarke tsantsa, wanda har ta kai babba a Kannywood kamar Ibrahim Sinana ya aike wa Hadiza Gabon da saƙo mai muhimmanci. Lalle wannan abu ya faru ne a lokacin da Ibrahim Sinana ransa ya ɓaci kan yadda ya ga ake caccakan Hadiza Gabon da zaginta. Lalle ya bayyana cewa yana buƙatan jama'a da su zauna su tabbatar da cewa abubuwa sun tafi yadda ya kamata, da kuma social media wani labari za ka yarda da shi da kuma wanda ba za ka yarda da shi ba. To ma sauraro, ga nan dai abin da Ibrahim Sinana ya faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Ibrahim Sinana. Ina so na dawo ne zan yi magana akan wani ɗan tsokaci da na ga yana ɗan faruwa akan shirin da wannan yarinyar Hadiza Gabon take yi. To ina so in sanarwa da mutane, shi fa ɗan jarida har gobe labari mai tsada yake so. Kuma ɗan jarida matambayi baya laifi. Ko menene, ya danganta da ansar da zaka bayar. Duk wanda za a tambaya ko kuma duk wanda Hadiza Gabon za ta kawo cikin sabgarsa, za ta kawo cikin sabgarta, is above 18, sama da 18 yake, ya mallaki hankalin kansa. Saboda haka ba zai yiwu ba a ce wai dan Hadiza Gabon tana wasu tambayoyi a ce wai a hana ta shirin da take yi. To wannan ba shine dalilin da zai sa a ce wai an hana wannan baiwa Allah abin da take yi ba. Ba shine ba dan ta tambaya wai wani ya bada ansa akan wani, ko kuma wata ta bada ansa akan wata, ko kuma wasu sun bada ansa akan wasu, a ce wai ita laifinta ne. Shi har gobe ɗan jarida yana neman point ne, kuma duk tambayar da zai yi ɗan jarida, duk tambayar da zai ma tana shine abin da mutane suke son ji. Ɗan jarida bai taɓa tambayar abin da mutane ba sa son ji ba. Saboda haka ɗan jarida yana da hakkin da zai iya tambayar ka, shin kana son uwarka? Ya danganta da ansar da zaka bayar. Wannan ansar da zaka bayar da ita duniya za ta yi ma alƙalanci. Saboda haka dan Hadiza Gabon ta fito ta yi hira da mutane da dama, a ringa cewa wai show ɗinta na ka, a wannan kuma ƙarya ne. A doka ta ƙasa babu wanda ya ce wai dan ka tambayi wani ya ba da ansa, ko kuma ya a kan kansa ka tambaye shi dan ya ba da ansa, a ce wai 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 kana yin abu ba daidai ba. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Ku koma ku tambayi ainihin 'yan jaridu wanda suke da qualification akan harka irin ta Hadiza Gabon akan show ɗinta, tana da laifi? Babu, babu. Ya danganta kai da aka yi hira da kai, ka fito ka bada amsa daidai fikirarka, daidai hankalinka, daidai fikirarka, daidai hankalinka. Saboda haka babu wani hujja da za a ce wai dan ta fito tana tambayar mutane a ce wai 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 a hana ta show ɗinta. Me ta yi? In fa ta yi tambayar sai ta tsaya ta ba da ansa. Ba fa ita take ba da amsar tambayar da ta yi ma ba, ballantana a ce ta yi ma sharri. Bakin kaɗan nan shi zai buɗe ya ce ya ba da ansar tambayar da aka yi ma. Sannan kuma saboda dai kawai dai ana so dai ɗaya an dai saba dai da ɗan fim da ya ɗan yi abu a ce ga zance ga magana akan dalili na gaza da kawai dan ɗan fim da shi ɗan fim ne dai. Da hankalinmu da tunaninmu ba nan ba daɗewa aka yi wa shugaban ƙasarmu Buhari tambaya, ya ce 'yan Najeriya duk ma zaune ne. Akwai magana da matasan Najeriya ya ce duk ma zaune ne, ta ɓata wa kowane matashi rai da ke Najeriya. Amma ba a ga laifin ɗan jaridan ba, Shi Baba Buharin da ya magana, shi aka ringa ganin laifin maganganun da yake faɗa akan matasa. To ita saboda Hadiza Gabon yar fim ce, shi sa kawai za a fito a ce wai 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 a soke mata wai harar lasisin, wai wannan babu wata hujja, wannan ba hujja bace.
Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya bayyana wa duniya wacce zai aura a halin yanzu. Tun bayan auren Sadiya Haruna da G-Fresh dai, Hassan Makeup ma kishinsa ya motsa, inda ya ce ana ta arme, dole shi ma ya zo ya yi auren nan. Lalle Hassan Makeup ya nuna matar da zai aura a wannan lokaci, inda ya faifan bidiyo ya caccaki Zoom, tsohuwar budurwarsa, inda yake cewa aurensu ba zai yiwu ba saboda dukansu 'yan social media ne, ba zai yiwu su yi aure ba, in aka samu matsala za su fito su yi ta tona wa juna asiri. Hassan Makeup dai ya ce ya ga ishara akan Sadiya Haruna da G-Fresh yadda suka samu matsala, amma daga baya suka zo suka dinga tona wa juna asiri. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda rikicin ya ɓarke. Amma kafin nan, ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mutanen TikTok, da fatan kuna lahiya. To Hafsa Pretty Zone, ina Maryam take? Ku huto. Har ga Allah ina son ku, ba ban na son ku ba. Kuma fasa faɗa a kaina tsakani da Allah, kun ga arman yan social media yanda yake kasancewa. In an ce kai dan social media ne, namiji dan social media, gwanda kuma ku je ku armi wanda ba dan social media ba. Ni ban armi wanda ba dan social media ba. In an yi arman social media, ku riƙa ku san tona asirin da ake. Eh, ta zo ta faɗi wannan, shi ya zo ya faɗi magana babu ma'ana ko ɗaya magana. Duk wanda ya san magana wannan ya san sai ba gaskiya ba ne ba. To ku yi haƙuri, ku ku nemi mazajen arman ku. Ni ma gwanda in ta in nemi ƴar ƙauye, ballantana ma Allah ba ni wanda nake so. Allah ba ni wanda nake so. Yanzu gwada muku wanda nake so, wanda zan arma. Ganta. Ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi ko ba ta yi ba? To dan Allah, ran wanda ba ƴar social media ba ce, ku yi haƙuri. Ni ban na son wasan tonan asiri, ban na son wasan zazzaga kihin gwangwani. Sai an jima. Dan uban shi ne rigar murza ce, buro uban nan kanya. Waga riga ce ta murza, waga riga ce ta murza. Uban waya bata?
Tambayi baya laifi. In an tambaye ka, ya danganta da irin ansar da zaka bayar. Saboda haka babu inda aka taɓa ganin matambayi yayi laifi. Tambaya take yi, ana sauraron ta, ana sauraron ka. Ya rage ka san irin ansar da zaka ba wa kanka da kanka. In ka ɗauko wuƙa ka buga kanka da kanka, wannan is left you, wannan ya rage naka. Shi sa ake cewa ka iya bakinka. In an tambaye ka, kafin ka ba da amsa, sai ka tsaya ka nutsu, ka tsaya ka nutsu, kai hankali, ka san me za ka faɗa wa duniya, domin duniya ce take jin ka. Ba kai kaɗai ba ne, ba kai ne, ba wai kai da Hadiza Gabon ba ne kawai. Duniya, kyamara da kake ganin ta ƙwaya ɗaya duniya ce. Idan kyamaran nan da kake ganin sa ƙwaya ɗaya duniya ce, ba wai idon Sinana ba ne, ba idon wancan ba ne, duniya ce take kallon ka. Idan ka taka a hankali, in ka iya bakinka, ka tsira da mutuncinka. In baka iya bakinka ba, wannan kuma ya rage naka. Amma totally masu ganin Hadiza Gabon ta yi laifi, to wannan kuskure ne, wallahi kuskure ne. Hadiza Gabon bata taɓa ɗauko wani bidiyo ko na wata ko na sirrin wata ba ta nuna wa duniya. Ku je Turai ku ga yadda ake hunting ɗin celebrity. Ku je Turai ku ga yadda 'yan jaridu, ɗan jarida ya zo ƙofar gidanka ya kwana ma baka sani ba wallahi. Yana neman kawai labari. Ɗan jarida da kake ganin sa, to ka je ka gani ɗan jarida, a kashe ɗan jarida, a mari ɗan jarida, a wulaƙanta ɗan jarida, kai akan nemo labari. Ku kuke ganin wannan abin is easy. Ku kuke ganin harkar nan is easy. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan jarida in akan aikinsa, billahi allazi la, ba irin abin da ba sa gani: wulaƙanci, mutuwa, tozarta. Ɗan jarida yana ganin sa akan wannan harkar da kuke gani ta tambayoyin nan kawai a baku a tambayiwa na kawai, ko kuna zaune ku kalle shi a baku nishaɗi. Saboda haka dan ɗan jarida ya tambaye ka, ko ya tambaye ki, ko ya tambaye ku, ya danganta da amsar da za ku bayar da bakin ku. In kun buga kan ku wuka kun buɗe wannan kuma ya rage naku.
Shi yasa da wuya ka ga manya ana hira da su sun yi suɓutar baki, saboda sun san duniya ce take kallon su. Duniya ce take kallon su. Saboda haka masu cewa a kwacewa Hadiza Gabon show ko a hana Hadiza Gabon show, to wannan ba laifinta bane, ba kuma kuskure te ba. Haka aikinta yake, haka aikinta yake, haka wannan show ɗin yake. A kirawo ka a tambaye ka, wannan ya rage naka, ya rage naka. Ɗan jarida ya ga dama ya tambaye ka kana son uwarka, ansar da ka bayar da shi mutane za su yi alƙalanci a kanka. Ɗan jarida ya ga dama ya tambaye ka me kake ci a rayuwarka. Ɗan jarida ya ga dama ya tambaye ka, ƙarshen sirri ma ake tambaye ka, no nawa ne a account ɗinka. Ƙarshen ɗan jarida ya ga dama ya tambaye ka ya kake kwana da iyalinka. Wannan kuma in ka faɗo wannan sirri, wannan ya rage naka, amma ba laifin wanda ya tambaya ba ne. Mutane mu tsaya mu yi alƙalanci tsakani da Allah. Duk wani show da Hadiza Gabon take, ba wani wai laifi da za ta yi wai dan a ce wai dan ta tambayi mutum. To kai da aka tambaye ka, kai mahaukacin ina ne? Mahaukacin ina ne? Za ka ɗauko wuƙa ka buga a kan
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Hassan Makeup ya bayyana wa duniya matar da zai aura a halin yanzu, inda ya yi fata-fata da Zoom tsohuwar budurwarsa, inda ya ce mata ba zai yi su aure ba saboda auren social media baya lasting, kuma ko ya yi lasting in aka rabu za a zo a ta tona juna asiri. Kana kun ji cewa rikicin Hadiza Gabon Famala Ibrahim Sinana ya shiga ciki, inda ya yi bankaɗa ya tona asiri. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.